Sai ya dai ce kawai sai mun haɗu da shi hakan nan. Ni dai kaina ban san jihar da yake zanne ba, amma ko ni kaina mun haɗu, mama ta ta haɗa ni da shi, ya gan daga waya na ga.
Don abin da babban fitina a ce ta kwashi kayan ta uwanta ba sani ba, ta tara mashin biyu. Mahaifiyar ta zo ta ganta tare da mai mashin biyu, an faɗa mata, ta kwashi kayan ta mai cikin gida, yare ta sa kwaso kayan gaban mahaifiyar, tana gaggaya mahaifiyarta maganganu marasa daɗi. Kaga an samu matsala.
Menene cikakken sunanki?
Habiba Namadi.
To Malama Habiba Namadi, shekarunki nawa?
Shekara ta 26.
Daga wace anguwa kike?
Daga gangaren Yarima nake yi, bayan uba na rasu ni dawo nan, bayan ɗanɗana shekara 3 da haihuwa ni dawo nan wurin wana ni shekara 3. Yanzu dai ya kusa shidda, shi yaron bai ma yi shidda ba tunda shi bai yi uku gida ne ba. Da cewa da wanda ya mara.
Haka. Haka. To a nan kina ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam, ofishi da ake kawo koke domin sasanta waɗansu abubuwa kamar tsakanin mutane biyu ko kuma wani abu mai kama da haka nan. A menene dalilin zuwanki nan ofis ɗin?
Ni ban sa ran in zo nan ofisin ba, wani dai ne ya jawo mu da ya gani can tasha za ni tahi, inda mai gidana wanda aka ɗaura min aure ya kira ni za mu tahiya can niya da sunan in ni tahi a tarbe ni, kuma antita wadda muke uba guda ta zo can niya. Bayan shi ya tarbe ni, ya tsaya tasha ya tarbe ni, mun tafi gida ne, za ta zo ni kuma in kira ta da waya wadda muke uba guda mu gana don mu yi zumunci. Shi kuma babban wana yana da ɗiya ta da an gama aure kwanakin da ita ba ma rakiyar ta an kai ba, mijinta ya turo da ita sun ga tahiyar su.
Eh, wato Idan na fahimce ki Malama Habiba, kamar an ɗaura miki aure ne da wani wanda yake ba mazauni nan jihar Zamfara ba ne, yana zama a ina kenan?
Yana dai nan garin, uwaye ne nan garin suke. Abinci ne kuma na can Allah ya jefa mai abinci.
Inda yake zaune fa? Wace jiha yake zaune?
Can inda yake, jihar da yake zanne, sai ya dai ce kawai sai mun haɗu da shi hakan nan.
Eh.
Ni dai kaina ban san jihar da yake zanne ba, amma ko ni kaina mun haɗu, mama ta ta haɗa ni da shi, ya gan daga waya na gan shi ga waya.
To amma ke kanki baki san mutumin ba, takamaimai baki san shi ba fuska da fuska. To
Allah dai ya haɗa wanga dai al'amari ne yadda ya ga dama, kuma ni na ba mama ta haƙuri, na ce ta yi haƙuri, ta mai fatan alheri, ta zura masarautar Allah ido, ta ga yadda al'amarin zai kasance na rayuwa.
Eh, kin ce mamarki ta haɗa ki da shi, ita ta san shi fuska da fuska misali?
A'a, ita kanta ita ma magana an mata. Wata ce abokiyar ta, aminiyar ta ce sosai suke zanne, sai ta ce mata, a wance baki ma ɗiyarki aure ba, wacce ba ta samu miji ba har yanzu? Ta ce mata eh. Ita ce mata to ina da tana nan ne gaskiya. Ta ce a to ni ai ina da wani tawashi na nan ina son mata, shi ma bai yi aure ba amma mata ta rasuwa ta ɗan su guda. Amma ina so in kin ka ta in ya tashi kina yi Habiba magana ba mashi ma ga ta nan niya kusa da ni ta zo wurina, shi wacce ta haife shi wanga mutumin. Sai na ce mata, sai ya ce to ba da za su sai ya ce mashi to, sai ta ce mashi to amma yanzu za ta haɗa ni da waya da ita bayan sun yi magana da ita shi mahaifiyar wanga mutumin.
Ki riƙa kallon masu kallon mu.
To sai ta ce to ana dai magana ana ta abu dai kawai wasa. Sai can ya turo mini, ya ce mini in turo mashi hoto na, sai ni turo mashi hoto na cikin babban waya.
Haka.
Ni sa kaya ni kwalliya ni tura mashi hoto na cikin babban waya. Sai ya ce to ni ma ai sai ina buƙata ya turo man nashi.
Shi ke ma ki gani.
Shi mutumin ni gane sai dangi na su ya kanni na suna nan wasa. A bai da ido mini a ba su ma sun kai magana ba. Sai aka ce a ji wanga idanuwa ne kaza, sai ni ce na ruwan ba kyau kushe halitta Allah. Ko kai kanka ya tsunka diba suka gani.
Ba daidai su.
Daidai suke wani ya yi wani. Ni dai ta faɗa. Tsiran nan sai ya kira ni ta waya. Sai ya ce mani dangi na sun kira shi ta waya sun ce mashi shi gurgu ne da kaza da kaza, bai da ido, mine da mine ne. Na ce mashi ya yi haƙuri dan Allah. Ya ce wallahi shi da wani an ɗaura auren gada bai yi ba. Sai ni ce ni ma wallahi na yi da na sani, saboda ni ban taɓa son wani ɗa namiji ko ban taɓa zan taɓa son wani ɗa namiji cikin raina ba. Tun da ni aure namiji na san kuncin namiji kuma na san yadda namiji yake.
Oh, kin taɓa aure ne baya?
Saboda ni na yi aure ɗiya na ƙwara biyu bayan yana wata 4.
Shi wannan da ake magana akan maganar zuwanki, a bayan kin ce ya tura miki hoto, ke ma kin tura mishi, kun ga juna, so kuma a hankali a hankali har dai kuka Samu shakuwa kenan har ta kai ga ɗaurin aure.
Ba eh. Har sun ka ɗaura aure.
To har yanzu shi bai taɓa zuwa kuka yi ido da ido da shi ba.
Saboda abin da ya sa ya ce shi bai da damar zuwa saboda wurin aikinsu ba excuse.
To amma kuma bai gaya maki wace jiha yake zaune ba.
Ya ce mani Ya ce mani ko ma'aikaci ne dai, ma'aikata haka, ma'aikata yake aiki.
Wani ma'aikaci ne.
Bai gaya maki aikin shi ba.
Sai ya ce mani ma'aikata yake aiki, ban sani ba banki yake aiki ko wani irin aiki ne yake, ban sani ba. Dan ko ni ma a wancan nan farko na mijina na farko shi ma banki ne. Yana aikin banki, yana noma. Amma shi wanga ban san ko mene ya dace ma'aikata. Banki ne ba banki ba ne, ban sani.
To amma akwai mamaki bayan har kun kai ga cewa kun yarda da junanku cewa a ɗaura muku aure, amma kuma a kin ce baki san wani gari yake zaune ba.
Na san garin da yake zanne, ya ce Lagos.
Lagos.
Amma ya ce da ina zuwa garin da ikon Allah wanda ma zai tarbiye ni da shi da kai ne zai zo, yana nan cikin tasha yana jira na. Yanzu ya turo mani kuɗi, ya ce mini mu tahi. Shi kuma babban wanmu ya ce mani yata anti ta da muke uba guda za ta zo saboda ita maganin take. Za ta zo nan ne ta tarbiye ni. Ita kabila ma ce, tunda ba uwar ta kabila ce, nan ta haɗe rayuwa, nan ta yi komi, nan ta yi aure. Sai shi kuma kanwa yawa ya shi yake kwana ita ma kamar aure tana can ne. Sai ce mu za mu haɗu can da ni da dangi mu ƴan uwata mu ta zumuncin mu lahiya nan, in ji wana. Ya ce Allah Ubangiji ya tsare ya kare. To ka ji yadda an kai shi kuma su kuma suna kokuwa ne da kira an ce sai ya da wani, ni ban hana su su da wani.
To Yanzu kamar da ke cewa menene takamaimai matsalar da yake fuskanta dangane da wannan auren? Shin an hana ki zuwa ki isko shi ne ko dai menene matsalar?
Sun hana ni ne in tahi in isko shi.
Sun ce menene?
Kuma shi
Sun ce ki tsaya nan sai dai ya taho misali ya je
Ita mamar ta ce in tsaya nan niya ba da zuwa kaza kaza. Shi kuma wannan wana wanda muke uba uba guda, uwa kowa da tashi, ya amince, ya ce duk dangi waɗanda muke uba kowa da tashi sun amince, sun ce ita tahiya ta. Allah ba da zaman lahiya da haƙuri, ka tsare hanya. Kowa min fatan alheri. Su dai waɗanda muke ɗaki ɗaya mama mu ta nuna masu Hauwa na da dangi na da wasu ƴan uwan nan mata ɗaya abba su mana haka nan waɗanda suke ɗakin matan su ba. Amma su waɗanda gaba jawara wadda ta mare ni ƙanwata ce, amma ita ma bajawara ce. Ita ta kai min mari har shi ma wanga ya mare ni.
Akan wani dalili?
Akan dalilin na gaya wa mamanmu magana, na ce jarabawa ce, kowa da yadda Allah ka ce ba shi aure. Da dalilin wannan magana, tun da ka sai a ita wannan magana da nace mamanmu, na ce mata ita yake ita da take auren ta na farko ta yi shi Kaduna. Kaduna ta yi shi auren ta na farko. Bayan ta aure na farko Kaduna ta dawo kuma sun ka babanta, ita ma dai ta dai fuskanci irin rayuwa ta aure, ta aure miji uku bayan babanmu.
Matsaloli.
Wanga shi an na uku, baban Firdausu kenan. Shi a ɗan ɗan iya ta auta. Shi a iya ita da a auta ɗiyar ta ƙarshe.
To yanzu ita mamanku kin fito ne da niyyar za ki wuce irin kamar ba tare da yardarta ba.
Ina ba ta dai haƙuri, ina ba ta haƙuri ne, ina cewa mamaki ya yi mani kaza da kaza da kaza dai irin muna da ina dai sun ta fuskance ni matsayin da na mace da yadda rayuwa ga tahiya. Ba ta tsaya ta fuskance ni ba har ga yau har ga yanzu. Ni ta ce ita in ita za ta ita ba ta iya yahe mani, ta hasala ta ni na hasala.
To me yasa an ce kin mari ƙanin ki shi ko yayanki?
Wayana shi ya kai mini bugu, shi ya fara buguna saboda ƙanwata ta fara mari na. Dalilin na gaya ma mu ga magana. Tana kai mini mari, na zo in rama mari na da tambani, ya riƙe mini hannu. Wani na nan ne gidan dan uwan matsayin ƴan uwa take da babanmu. Namiji ne shi ma ƙato ne kamar shi, ya kai min mari 10 ga kumatu.
10?
I, ya kai min mari 10 ga kumatu. Kan nan shi kuma sai wallahi yanzu yan makure ne ya ci mu miye ne ya makure min waya. Ka gane ni kwata kwata cikin sai wallahi wanda ya mare ni wannan makwabcin nasu ya mare sai wallahi ne ya makure ni, ya makure min waya mulmul ma shi na wallahi sama sama ya dai. In ba dan Allah ya tsare dai ya bani lafiya. Yayi sama sama da ƙet an ka makure hannu ne cikin jiki na ce wallahi sai ya kashe ni kowa ya huta. Dama kamin ai auren ya buɗe baki ya ce mani, Habiba duk ranar da kin kai aure sai yayi kukan da bai taɓa yi ne ba na baƙin ciki saboda na yi aure ya bar ganin ina wanka kau ina sana'o'i shi wahalar da na kai ya bar ganin ta ya ina ta in ma zan samu hutu sai yayi wannan baƙin ciki kuma sai na yi hawaye ko kuma sai na abu. Ya ga yi wa ga magana nace sai wallahi dan uwa na kakka sake kamar dukkan man wanga abin matsayin na yi aure ban yahe maka ba ko da shi ɗaya zai sa ka kwanciyar kabari in dai baka man watan alkhairi ba.
To yanzu wane ne ya taro ki daga can tasha inda za ki?
To shi ne wannan magana, wannan wanda ya taro ni. Kuma daga gidan maman ta nake, can nake kwance. Tun da yan mare ni, ni ci ban kwana gida ne. Tun da ya buge ni yan makuɗe ni, ni ci ban kwana gida ne, ta da gidan maman mu dan mu sasanta mu fuskanci juna da ni da ita. Kullum burkucewa take. Ban taɓa samu hankalinta da natsuwa da za ta ban natsuwa mu zanna mu yi magana ta fahimta ko lokaci ko yaushe, sai dai kawai ta irin tana zabura, tana abun ga, tana zagi na, tana ai in tahi, ai ga duniyar na menene menene.
To
Raina yayi matuƙar ɓaci kuma na yi da na sanin auren ka. Dan ni da na san haka za ta kasance, dan mutum bai san gaibu ba. Wallahi da ba zan yi auren nan ba, sai dai in tafiya ta can Katsina wurin ɗan uwanta da yake so na.
Ok, akwai wani ɗan uwanta wanda yake son ki.
Shin duk
Wanda yake so na ba so na aure ba, ubansu guda. Kuma so na yake matsayin ɗiya ya ɗauke ni saboda ubana ya rasu ya mana aure na rangaranci ba tare da wani ya ci mutunci na ba ko ya zage ni ko ya ce na ma uwaye na wani abu.
Ya riƙe. Shin ita ba da son ranta an ka ɗaura auren ba kenan?
Ita ta da son ranta tunda ita ta haɗa ni da shi.
To yanzu da an ka taro ki ana nuhin kenan za a mai da ke gida ne ki ainihin bi umarnin ita mahaifiyar taki.
Eh, eh,
Shi wanda ya taro ki kin san shi ko ya san ki ne?
eh. Wanda ya taro ni matsayin mijinta yake. Miji take gare ta, kuma duk abubuwan da za ta yi bai ta ba zai taɓa ba da shawara ba. Ya ta ɗaya sani. Ga gaskiya ni ina so in gaya mata matsayina na mahaifiyarta ba za ta yadda ba. Ta yi son ta ɗauki maganar mijinta ko maganar mutane ko maganar wasu waɗanda su muke mahassada da ke ni da tun da Allah ya ni duniya ya rayu ya ni rayuwata ina da mahassada ko cikin gidanmu na san su da yawa waɗanda in na ma samu abu a sace shi a yi wata tsiya a yi mi a yi mi har ga yanzu da nake rayuwata. Kuma tun da nake haka Allah bai taɓa hana ni abun naira biyar da zan ma rayuwata ba.
Yanzu duk su waɗannan abubuwan da suke faruwa, shi mijin wanda aka ɗaura miki da auren da shi ya ji labari?
Ya ji labari, dan su suka ba shi labari, suka kira shi ta waya suka ce mashi shi makaho ne menene menene. Ni ta ba shi haƙuri, na ce dan Allah ka yi haƙuri, ko ya kake ina son ka, saboda shi mutum duk wanda Allah bai jarabce shi ba da jarabawa ta rayuwa to shi ba kowa ba ne. Dan ni na ɗaukar ma Ubangiji na duk abin da Allah ya faru da ni daidai ne, kuma ka yi haƙuri, ni ina son ka kaza kaza ina dai muka ta waya ni ta ba shi haƙuri. Ya ce wallahi dangi na sun ka kira shi sun ka ce mashi bai da ido kaza kaza, shi ya sala ya ji ya ji zahin wannan magana. Ka gane ni tun da nake ban taɓa zagin dangi na ga mijina ba ko in masu wata magana wadda bata kamata ba.
To yanzu ga ki an taro ki, yanzu za ki haƙura da tafiyar ne, za ki koma gida ko ya abin yake?
Saboda in na koma gida ko ga yanzu ɗin zagi da za ta kama kira in tai sai na gani, ban san abin da mamanmu ka Allah, ban san abin da ka damu rayuwarta ba.
Kin ba ta haƙuri kuma duk dai ba ta yi.
Na ba ta haƙuri, ta ƙi hawa, ta ƙi sauka, kullum hawa take, kullum hawa take.
To yanzu wannan hukumar me kike so su ta yi muku? Kamar tsakaninki da ita mahaifiyar taki kuma shi mijin naki.
To ni ba ni, ni yanzu ko mijin ƴan ma tana so tunda ita ta haɗa shi, Allah ya haɗa shi, in ba ta son in tare gare shi a raba auren kawai a wuce wurin. In tahiya ta wurin da ake ƙaunata ake so na in natsu in yi haƙuri, jarabawa ce har Allah ya yi mini ita.
Allah ya kyauta.
To wannan matsala kamar yadda muka kalle ta akwai ganganci ciki da kuskure cikin abun. Kusan laifin ba nata ba ne ita kaɗai kan cokan har da laifin su mahaifan. Duk wanda kan matsalar da yake kana son ta yi aure ko ka aurar da ita, ya kamata ka bi tsarora kamar da shari'a ta tanada da kuma da ita doka ta tanada gudun faɗawar da ko kai kuma faɗawarka cikin wata hasara ko kuma fitina ko halaka. Wannan aure dai ita yarinyar ba taɓa ganin mijin ba, an saba yin haka gaskiya. Kana bai zo gidansu neman ta ba, duka waya ne aka magana sai kuma turo hoto, ba ta san hoton shi ba sai ga waya. Kuma an ɗaura auren da yardar uwayen, kuma akwai walin shi wanda ya zo wanda an kai abun da shi. Amma ai ba garin da yake zaune ba, ɗan Gusau ne amma dai yana Legas zanne, wanda yake su mahaifan ma dai ba su san shi ba. Duk mutumin da ya shekara 10 ba gaban ka ba, ba ma shekara 10 ba ko shekara 2 mutum ya ba gaban ka ba, to ba ka da sanin halayya ta. So ya kamata ka zurfafa bincike wajen yin abun ka gane wane ne za ka ba ɗiyarka, wace irin tarbiyya zai gina ɗiyarka a kai. So yanzu ga shi an ɗaura auren, kamata ya yi magana da mahaifan cewa yana so a kawo mai matar. Bayan ya yi magana su an ce turo kuɗin mota, ya kasa kawo turo kuɗin mota don bai da kuɗin da zai turo, ya ce sai ƙarshen wata.
Amma daga baya ya haɗa baki da yarinyar cewa ta je Lagos, wanda abun ya haifar da fitina ƙarama ko kuma fitina babba. Don abin da babban fitina a ce ta kwashe kayan ta uwayenta ba su sani ba, ta tara mashin biyu. Mahaifiyar ta zo ta ganta tare da mai mashin biyu, an faɗa mata ta kwashe kayan ta mai cikin gida, yarinyar ta sa kwaso kayan gaban mahaifiyar, tana gaggaya mahaifiyarta maganganu marasa daɗi. Kaga an samu matsala. Kuma yayanta da ya zo ya yi magana, gidan yayan take zaune, shi ka zama da tun da mahaifinsu ya rasu ya bashi da ita tun da auren ta ya ƙare, don ta taɓa aure wani gida kuma ta haihu guda. Amma yayan ya mata magana ta zagaye ya mare ta, marin da ta yi ma ya yi mari 20. Kamar yayan na kallo don gudun ya ɓata mahaifiya ta rai, ta yi ta marin yayanta. So kaga babu tarbiyya. Kuma ta kwashi kaya ta kai tasha ta hau mota, aka sanar da su, kuma suka sake ruga tasha suka isko ta da mutanen wani mutum daga tasha da su an rungumo yan ofis ɗin. To mutumin da ya gagari mahaifansa ko ya ƙarfin mahaifansa, to ya rage. So nan muna jan hankalin ita yarinyar ita kanta da masu mahaifan duka, an dawo dai an haɗa hankali wuri guda, wanda yake mun kira shugabanmu, dama ofis ɗinmu na ƙasa yana Lagos. Mun kira shugabanmu na ƙasa, National President, mun yi magana da shi, mun haɗa shi da yarinyar kuma mun haɗa mahaifan da shi, wanda yake duka mun dai tattauna matsalar bisa ga ita mahaifiyarta tana so a yi auren. Kuma hujjojin da ta kawo mana hujjoji ne masu kyau, cewa ɗiyarta ta daɗe ba miji, kuma ɗaya ba ta kula maza. Tunda ta ga cewa ta yi ƙarere cewa tana son wanga kuma za ta tashi Lagos ta bishi, to ta aminta da aka yarinyar Lagos don ta samu natsuwa. Ba ta son auren ya tsaya nan, ba ta son a ƙi yin auren, ba ta son a canza wani, tana son a ɗauki yarinyar a kai Lagos. Kuma duka mun haɗa hankali wuri guda da shawara wuri guda. Gobe insha Allah za mu tashi daga nan, za a haɗa ta da wata yarinya zuwa can ofis ɗinmu na ƙasa, wanda za a haɗa su da mijin a tattauna da shi, a gane ma wane ne, wace sana'a yake, aikin me yake, kafin hannun ta ma yarinyar. Insha Allah gobe za su tashi kuma za a aiwatar da hakan don mu ga cewa an samu yarinyar a wurin zama ingantacce. Kuma mu mun shigo ciki tunda kokenta ya shigo wannan ofis, kana mun sa shugabanninmu na ƙasa su ma sun shigo ciki don da muna yi don al'umma don a taimake ta. Wannan shi ne. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu ta lambar mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kamar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola, don kawo ƙorafi da tuntuɓa da kuma wanda irin wannan matsala in ta samu garai don ba da shawara. Muna godiya bisa ga gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban suka sa bamu a jihar Zamfara, da kuma wanda shugabanninmu na ƙasa suke bamu koyaushe, suna sauraron mu kuma suna jira su ci matsala gabanmu don su magance mu na insha Allah. Assalamu alaikum.